Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, babbar magana. Saƙon 'yan ta'adda a kan mutuwar marigayi Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, wanda a yanzu haka ya kamata a ce mai sauraro ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji abin da 'yan ta'adda suka bayyana a kan mutuwar Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi. Wanda a yanzu haka, mai sauraro, ka sani mutane da yawa sun bayyana cewa abubuwan da Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi yake yi kafin mutuwarsa abubuwa ne marasa kyau. Wasu kuma da yawa sun fito sun bayyana cewa tabbas ana sa ran cewa Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi zai dace, duk da dai ba za ka gane ɗan aljanna ba. Amma a yanzu haka waɗannan 'yan ta'adda sun turo da wani saƙo, wanda wani bawan Allah daga cikin 'yan ta'addan ya fito ya wani cikakken bayani mai mahimmanci. Kamar yadda za mu kawo muku cikakken bidiyon, ku tsaya ku saurara domin ku ji abin da suka turo da wannan saƙo akan mutuwar Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi. Amma kafin nan muna roƙonka mai sauraro, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. To fa, babbar magana, bayan mutuwar Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, a halin yanzu 'yan ta'adda sun turo da wani saƙo dangane da mutuwar tasa. Domin a halin yanzu wannan bidiyo bidiyo ne mai mahimmanci wanda ya kamata a ce mai sauraro a yanzu haka ka tsaya ka saurara domin ka ji abin da yake faruwa dangane da mutuwar tasa. Babu shakka mutane da yawa a halin yanzu sun ji babu daɗi dangane da mutuwar Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi. Amma kuma wasu daga ciki sun fito suna suka akan mutuwar tasa, domin wasu da yawa suna bayyana cewa tabbas a yanzu haka dole za a samu wani ya maye gurbin Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi. Kuma wasu daga cikin malamai ba sa goyon bayan irin ɗariƙar da Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi yake yi a yanzu haka. Babu shakka wasu da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu dangane da abin da yake faruwa a halin yanzu. Amma kafin mu ci gaba da kawo muku cikakken rahoton, ga wannan cikakken bidiyo ka saurara ka ji abin da wannan saƙon 'yan ta'adda suka turo dangane da mutuwar Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi. Muna fatan Allah ya ji kansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Amin summa amin. Muna ƙara tuna maka dai mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken rahoton ka saurara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, ‘yan uwa musulmi, ina ma kowa da kowa sallama irin ta addinin musulunci. Allah ya ji waɗanda suka riga mu gidan gaskiya tun daga Annabi Adamu kawowa har yau, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Kuma ina ta'aziyya ga ‘ya'yan marigayi Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, Ubangiji Allah ya ji kanshi, Allah ya rahamta mai. Ka san mutane kowane da irin haƙidar shi, mutum da zaran aka ce ma shi yana da wata haƙidar shi ta daban, sai ya ce wancan kahiri ne, wancan ɗan wuta ne. To Allah shi kaɗai ne ya san ɗan wuta, Allah shi kaɗai ne ya san ɗan aljanna. Kar ka ga mutum shi don ba haƙidar ku ɗaya ba, ko shi ga wata ƴar sana'a shi da yake yi, kamar mu wa'inda ake ce ma bandits bandits, a ce mana ɗan wuta. To Allah kaɗai dai ya san ɗan wuta a gaskiyan magana, ko ba gaskiya ba, Allah shi kaɗai ne ya san ɗan wuta. Kuma shi wanda yake cewa Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi babban malami kamar wannan wanda aka ce mai shi ɗan wuta ne, to wannan waye ma ya rage a duniyan nan wanda ba zai ce ma ɗan wuta ba? To Ubangiji Allah tsine mai albarka. Wannan malamin ba malamin kore ba ne, kuma ba malami ba ne mai jawo hankulan mutane don su bi hanya ta kure. To wannan wanda ke ƙara halakar da jama'a ne. Kuma duk wanda zai fasta ni ko ya ɗora bidiyo na ya yi wasu ‘yan maganganu a kaina, kan a yi an yi da yawa a kaina. Saboda haka Ubangiji Allah tsine ma wannan malamin albarka, Allah tona ma zuri'ar zuri'arsu albarka, Allah kuma ya wulaƙanta zuri'arsu. Ubangiji ya Allah, ina roƙonka, yanda ya ɓata wannan babban malamin, Ubangiji ya Rabbi ya Allah, ina roƙonka, Ubangiji Allah shi tsine ma wannan bawan Allah albarka, Allah tona mai asiri daga nan duniya har gidan lahira, kamar yanda yake son ya tozarta wani ko ya tona ma wani asiri wanda Allah ya rufa ma asiri. Kuma duk bawan da Allah ya rufa ma asiri, asirin shi ya riga da ya ruhu, ba wani mahalukin da ya isa ya tona mai asiri. Kai ma ka sani za ka mutu, zan mutu, kowa zai mutu, mutuwan ma za ta mutu. Saboda haka za ka je ka isko abun da ka shuka. Ina ma kowa da kowa ɗan uwa musulmi wa'inda suke jimamin wannan rasuwai ta Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, ina ma kowa da kowa ta'aziyya.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahoto tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa ka ji irin saƙon da 'yan ta'adda suka aiko dangane da batun mutuwar Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, wanda mutane da yawa a halin yanzu sun bayyana ra'ayinsu dangane da wannan saƙo da suka saurara. Haka zalika kuma sun yaba wa wannan ɗan ta'adda da ya fito ya yabi Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi. Babu shakka mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke gani ya dace a ce a yanzu haka an ƙara samun sauyi akan wasu al'amuran da suke faruwa a kafofin sada zumunta, na idan mutum ya mutu a ringa fitowa ana faɗar sharrinsa, haka zalika masu zagi suna yi. To a yanzu haka mai sauraro, kai na san cewa za ka yabi Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, domin kuwa ya kasance musulmi kuma mahaddacin Alkur'ani, domin kuwa ya koyar da mutane Alkur'ani da yawa. Haka zalika a sanadiyarsa mutane da yawa sun haddace Alkur'ani. Babu shakka a halin yanzu mai sauraro, kowace iriyar ɗariƙa yake, kamata a ce ka yi fatan Allah ya ji kansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Kuma na san cewa kai ma mai sauraro a yanzu haka ba za ka rasa abin da za ka ce ba dangane da wannan lamari. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo, domin za ka ji yadda waɗannan labarai. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai, domin a halin yanzu mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke gani ya dace a ce a yanzu haka kowa ya bayyana ra'ayinsa dangane da mutuwar Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi. Muna fatan Allah ya ji kansa. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.